Ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. Tun daga nan alaƙarmu da ƙasar Ghana ta ci gaba da faɗaɗa, wanda banda Najeriya da Jamhuriyar Nijar, ƙasa ta uku da na fi kowace sani a Afirka ita ce ƙasar Ghana. Tun daga boda ta kowane boda, babu inda Allah bai kaddara mun samu daman zuwa ba. Malam yana daga cikin maluman farko da suka fara shiga ƙasar Ivory Coast, inda ake cewa ƙasar Cote d'Ivoire. Bayan ya je, sannan daga baya muka je tare da Alarama Nasiru Gwandu. Mun tashi daga nan Najeriya muka fara zuwa Yamai, aka yi wa'azuzzuka a Yamai. Daga Yamai muka shiga mota muka je Wagadugu. Daga Wagadugu muka wuce Bobo. Daga Bobo muka wuce zuwa Yangulgu, bakin boda. Daga Yangulgu muka shiga Bouaké, muka shiga Yamoussoukro, daga nan muka ƙarasa birnin Abidjan. Aka yi sati guda ana wa'azi, ana karantarwa. Yau har mun zama kamar 'yan Cote d'Ivoire, kamar 'yan Niger, kamar 'yan Ghana, saboda harkar da'awa da take tsakani. Ko kwanan nan da Alarama Nasiru Gwandu mun je Jamhuriyar Niger, ƙasar Tawa. Yanzu haka shugabannin Tawa muna tare da su a wannan wuri, da su aka yi sallar jana'iza tun jiya. Duk da doka da ake da ita ta tsallako boda, amma suka ce ba zai yi a rasa malam ba a yi jana'iza tare da su ba. Sannan suka zo suka yi wa shugaban ƙungiya na ƙasa ta'aziyya. Mun je da Alarama Nasiru Gwandu, mun je tun daga Tawa, muka je Insafari, muka je Tamaske, muka je Barmo, muka je duk dai garuruwan wannan area, aka je aka gabatar da wa'azuzzuka. Duk inda muka je sai an tambaye mu ina labarin malam. Da an tambaye mu ina labarin shugaba Bala Lau, magana ta farko da za a tambaye mu, ina labarin Malam Giro? Mu ce Malam Giro yana nan ana ta fafatawa. Ya yi ƙaurin suna wajen 'yan bida'a, ba sharrin da ba su mashi ba. Mun je wani gari a Nijar, muka yi wa'azi a Maraɗi. Kamin mu je muka samu wani malamin bida'a ya je ya yi wa'azi. Ya ce, "Jama'a, kun san wani malami da yake shigowa garin nan ana ce masa Gero?" Suka ce, "Eh, mun san shi." Wani ɗan izala maƙiyin manzo? Aka ce, "Eh, mun san shi." "Kun san me yasa to ake ce masa Gero?" Aka ce, "A, ba mu sani ba." Suka ce an kan mai da matan mutane cikin gero ne na zina da ita. To daga nan ake ce masa Abubakar Giro, saboda a cikin gero aka kama shi da matar mutane. To mutumin da ke can da bai taɓa shigowa Najeriya ba, bai ma san sunan Giro gari ne ba. Ko ba gari ba ne? Giro gari ne. Wani Allah ya ɗaukaka sunan garin da sunan wa? Da sunan malam. Daga nan idan za ka je Giro, idan ka je Jega, daga Jega za ka wuce ka je Mai Yama, ka je Saran Dosa, daga nan sai ka shiga ka fada Suru. A Suru a nan ne garin da aka haifi malam. Sannan daga Surun ne za ka wuce Giro, sai dai ya tashi a Giro daga can ya dawo nan. Saboda haka Surun da aka haife shi sai zama ba a santa ba, sai Giro da Argungu. Da Giro da Argungu duka ba nan aka haifi malam ba. Malam ya kai ni Suru in yi wa'azi a mahaifarsa ban san sau nawa ba. Ya kai ni Giro domin in je in ga inda ya tashi, daga nan ake masa laƙabi. Ba zan manta ba, a ranar an yi hadari mai ƙarfi. Mun tashi wa'azi wajen ƙarfe 1, aka ce in an yi ruwa babu hanya da za mu iya wucewa. A cikin daren a ɗauko ni a kawo ni Suru kamin ruwa ya kece. Wannan muka hau kan mimbari muka yi addu'a Allah ya sa a yi musu hanya. Na dawo gida, malam yake cewa Allah ya karɓi addu'a da bayin Allah suka ce amin. Na ce me ya faru? Suka ce mai girma gwamnan Kebbi ya ba da a musu titi tun daga Giro har zuwa Suru. To kun ga Giro sunan gari ne wai, amma da ya je ya samu waɗanda ba san menene ba, wai sai ce Malam Gero. Aka ce eh, an san Gero. To daga Gero sai makalo ya kulle sharri. Da wuya a samu tsawon lokaci baka ji cewa an ce malam ya mutu, malam ya yi kaza, malam ya yi kaza. Ya ce ku yi haƙuri, lokacin mutuwar mu ya zo, wallahi kuna na wata sai kun ji an ce Sheikh Abubakar Giro ya rasu. Lokaci ya zo ko bai zo ba? Ya ce duk yadda kuke ta surutu, yan bidiya suna cewa na mutu, na mutu, tana ɓata muku rai. To in ma za ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, wata ran kuna zaune za a ce muku na mutu, kuma na mutu kenan, sai dai mu haɗu da ku a filin alkiyama. Ya ce abin da za ku yi, ku roƙa mana gafara wajen Ubangiji, ku yi mana addu'a, ayyukan da muke Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Saboda haka ya ku bayin Allah, dama mutuwar malamai musifa ce a cikin al'umma, kuma haka malamai za su yi ta tafiya. Sai dai muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya. Mutuwa akan kowa take, babu wanda ba zai mutu ba. Shi yasa wanda kaga yana murnar mutuwa, to sakare ne, bai da hankali. Domin kayan murna wani ya mutu, kai din ba za ka mutu ba ne?
Qur'ani ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Ya ce kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Wa zai saura?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ya ce aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Ya ce qul innal mauta allazi tafiruna
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Daga nan sai a koma ina?
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Dukkan ayoyin da Allah ya karantar da mu sako ne suke isarwa. Wani sako ne? Shine ko ka yadda ko baka yadda ba za ka mutu, ko ka shirya ko baka shirya ba za ka mutu, ko ka amince ko baka amince ba za ka mutu. Wa ya fi kowa daraja a wajen Allah a duniya gaba ɗaya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya rasu ko bai rasu ba? Ya rasu. Ran da ya rasu, wato Sayyidina Umar ruɗewa yayi, ya zara takobi ce duk wanda ya ce annabi ya rasu zan sare kanshi. A ya je ganawa da Ubangiji sani kamar yadda Annabi Musa ya gana da Ubangiji. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana gonarsa, ya ji abin da ke faruwa, ya zo ya ratsa ya shiga gidan. Dama ya saba shiga gidan, gidan sirikinsa ne. Bayan ya shiga, ya je ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, an lulluɓe shi. Ya daga lullubin, fuskar manzon Allah tana sheki tana haske a wannan lokaci. Ya sumbaci kumatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da annabi ya rasu. Ya ce ɗibta hayyan wa maitan ya rasulullah, sanda kake da rai kai mai tsarki ne, bayan mutuwar kama gawar taka ita ma mai tsarki ce. Sannan ya fito yi wa mutane shela cewa fa Allah ya riga ya karɓe shi. Allahu akbar. Wallahi ran da malam ya rasu da daddare, ga shugaba muna Abuja ana ta faman ɗawainiya na al'umma, duka mu kowa kwana 42 bai je ya gano iyalansa ba. An daɗe ana aikace-aikace na ƙungiya, sai kuma ga wani nauyi ya taso, ana nema a ƙirƙiro mana yaƙi tsakanin Najeriya da ina? Da jamhuriyar Nijar. Shugaba ya jagoranci tawaga ta manyan maluma, muka yi ta sintiri a je Nijar a dawo. Kullum cikin zama ake, ana ɗarɗar. Sojojin ECOWAS sun sa ranar da za su fara kai hari. Wannan abu ya ɗauki tsawon lokaci da ba dama mu motsa, har sai da aka samu wata gaba da muke ganin in Allah ya da wannan yaƙi Allah ba zai bari a yi shi ba. Allah ya karɓi addu'o'in bayin Allah a sanadiyar wannan jagoranci na shugaba. Shugaba ce sakatar eto akwai buƙatar mu je gida mu gano iyali yanzu. Rana ɗaya muka tashi ranar Laraba, shugaba ya sauka a Adamawa a jirgin, na sauka a Gombe. Muna shiga gida sai ga waya an kira cewa Allah ya Malam Abubakar Giro rasuwa. Mun san da rashin lafiyarsa. Matawalle an kira shi daga nan, Matawallen Digi, cewa ga abin da yake faruwa, malam ya tashi da safe ba lafiya, an kai shi asibiti. Hankali ya tashi. Shugaba na airport da sake kiran shi a waya, na ce me kake da shi labarin malam? Ya ce alhamdulillahi malam ya samu sauƙi. Na yi magana da iyalansa su Malam Husaini, sun gaya min cewa har ya tashi da kansa ya zagaya, ya yi alwala, ya yi sallah da kanshi. Ya ce sakatare, tun da ka shiga Gombe, ni ma bari na yi ƙoƙari na shigo Adamawa, gani a airport. In na shigo zan kira ka a waya domin mu tattauna ya za mu fidda shi zuwa ƙasar Masar, ya je Cairo inda aka saba jinye shi. Na ce to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Yana sauka ana kira mu a waya cewa ai Allah ya karɓi rayuwar malam. Ɗazu nake gaya muku sai na Umar yadda mutuwar manzan Allah ta girmama shi, girgiza shi, har ma bai yadda annabi ya mutu ba. Wallahi da daddare sai ga wayar Malam Abbas shiga Yana asibiti kwance a Kano, amma bai gaya min a asibiti yake kwance a Kano ba. Da ya bugo waya, na ɗauki waya, ya ce na nemi shugaba ban same shi ba, amma zan ci gaba da neman sa. Sai na ga kai ne mutum na biyu da ya kamata in fara kira in yi wa ta'aziyya. Na ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yayi dogayen addu'o'i, Allah ya gafarta wa malam. Bayan ya gama yin addu'o'in sai ce ma, amma sakatare, ka san wani abu? Na ce masa a'a. Ya ce wallahi har yanzu a raina ban yadda malam ya mutu ba. Wallahi abin da malam Abba zai gaya min kenan. Ya ce har yanzu a raina, ya ce ina nan kwance addu'a nake yi, Allah ya sa doguwar suma ce ba mutuwa ba, Allah ya sa gobe da safe in kira ka a waya in ce ina maka albishir Malam Giro ya tashi. Ku ga wata irin ƙauna ta addinin Musulunci, ku ga wata irin yan uwantaka ta addinin Musulunci. Sannan daga baya ya samu shugaba. Har Allah ya karɓi rayuwar malam, zuciyarsa ta gagara karɓan a ce yau ba malam. To amma dole ne za a samu ranar ko da ba yau ba ce. Ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Ina Sheikh Ismail Idris? Ina Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa? Ina Sheikh Rabiu Daura? Ina Dr. Hassan Sa'id Adam Jos? Ina Sheikh Ja'far Mahmud Adam? Ina Muhammad Awal Albanin Zaria? Ina Malam Husaini Kano? Duk wayannan bayan Allah, ina su Sheikh Adamu Aliyu mai gora? In an zo wa'azin ƙasa, an ba ga shi kan mimbari ba, sai kamar wa'azin jiha ake, ba wa'azin ƙasa ba ne. Amma duk yau ina suke? Sun koma zuwa gawa. Ina Malam Usman Jos? Duk sun koma zuwa gawa, zuwa ga Allah. Saboda haka dole ne in ma ba a tafi yau ba, wata rana za a yi me? Za a tafi. Sai dai Ahlus sunna, ina muku albishir. Wani albishir nake muku? Allah yana yi wa Ahlus sunna gata, Allah yana yi wa maluman sunna gata da ba mu ga irin wannan gatan a cikin al'umma ba. Wani gata ne wannan? Duk sanda za ga Allah ya karɓi maluman sunna, in ma suna da kurakurai ko laifi wajen Ubangiji, kamin su mutu sai Allah ya ba su ikon gyarawa. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Abu na biyu, sai ka ga ayyukansu na addini ya ƙaru a ƙarshen rayuwarsu. Sai Allah ya musu muwafaka da cikawa ko bayan sun gama aikin alkhairi ko suna cikin aikin alkhairi, wanda wannan yana daga cikin abin da ake cewa husnul khatima. Wannan gata ne da Allah yake wa malaman sunna, shi yake ƙarfafa mana gwiwa muka ƙara gamsuwa 100% wannan hanyar ita ce hanyar Allah da manzansa. Ku faɗa mun maluman da Allah yake wa irin wannan gatan a duniya. Ku faɗa mu. Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano ya mutu yana me? Yana cikin sallah. Sallar ma wace? Sallar ma ta asuba, wace tafi kowace falala. Shi kadai ko a masallaci? A masallaci, a cikin jami'i. Ranar yaushe? Ranar Juma'a. Sannan kowa yana jin shi a lasifika yana maimaita kalmar shahada, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, har mala'ika ya zara ran shi. Ku faɗa min wani gata ne Allah zai yi bawa kamar wannan? Wani gata ne Allah zai yi bawa? Ku faɗa mun wane ne in zai samu irin wannan cikawa ba zai ce ya Allah, in yanzu za a ɗauke ni ma a ɗauke ni ba? Wane ne wanda ba zai wannan ba? Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa sun tafi towa ta wa'azi daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan gari zuwa wannan gari. Ana cikin wannan towa ta wa'azi da da'awa, rashin lafiya ya same shi. Aka ɗauko shi, ana tahowa da shi, aka wuce da shi asibiti. Daga wucewa da shi asibiti ranga-ranga, ana kai shi asibitin, bai ɗauki lokaci ba kuma asibitin Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. An fito daga ina? An fito daga da'awa. An fito daga ina? An fito daga isar da saƙon Allah. Malam Muhammad Awal Albanin Zaria, ran da zai mutu da yamma sai da ya darasin Sahihu Muslim, da daddare tsakanin magariba da isha sai da ya darasin Sahihu Bukhari. Ku ga wani abu, Allah ya haɗa masa Bukhari da Muslim a ran da zai bar duniya. Ya taso a ranar an gama babin zakka, za a shiga Kitabul Hajj. Ya karanta doguwar shimfiɗa da Ibnu Hajar al-Asqalani a Fathul Bari. Bayan ya gama ce to jama'a, karatu kuma sai gobe za a shige shi gadan gadan.
Ashe a aikace ne za a yi mana darasin. Allah ne zai yi darasin da kanshi. Allah ne zai mana wa'azi, domin mutuwa wa'azi ne daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya taso zai koma gida, kan ya ƙarasa gida kuma Allah ya azurta shi da shahada akan hanya, kamar yadda ya azurta Malam Jafar da shahada. Gata ne wannan ko ba gata ba ne? Malam Abubakar Hussein, ran da zai mutu, washe garin zai mutu, darasin da yake yi a gida bayan sallah asuba yayi, darasin da yake yi a fage bayan sallah azhar yayi, darasin da yake a Hotoro bayan sallar magariba yayi. Ya dawo gida ya sake yin darasi da ɗalibai. Da safe aka yi sallar asuba da shi, kamin rana ta fito zuwa hudowar rana Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Ka gaya min gatan da malami yake buƙata Allah ya masa kamar wannan. Wani irin gata ne? Ana ran Sani Sahabi Ruga Igi da zai rasu ran Juma'a, sai da ya limancin sallar Juma'a daidai. Ranar Juma'an da daddare ya yi nasiha a masallaci. Washe gari ya yi limancin sallar asuba, ya karanta Suratul Ahzab, ya yi dogon karatun da ba saba jin yana irin wannan dogon karatun ba. Bayan an gama sannan ya taso ya shigo mota, zai zo ya same mu a Huntuwa, muna da wa'azi a Huntuwa. Tun da ya shiga mota, direban da wata yarinya su biyu ne kadai da aka yi accident ba su mutu ba, sauran duka sun rasu. Direban yana ba da labari ya ce wannan matashi ya ban mamaki, tun da ya shiga mota baya magana da kowa, karatun Alkur'ani yake yi, har motar ta yi accident ya cika yana karatun Alkur'ani mai girma. Gata ne wannan ko ba gata bane, ya ku bayin Allah? Malam Abubakar Giro, ranar Alhamis muna tare da shi a garin Rano. A wace jiha? A jihar Kano. Za mu buɗe masallaci ranar Juma'a, sannan shugaba ya kira taro na EXCO na ƙasa da karɓar rahoton kwamitin fatu da kuke ba da gudunmuwa na shekara-shekara. Malam Abubakar Giro da shi aka yi zaman. Tun da aka fara zaman bai yi magana ba har sai da zaman ya zo ƙarshe. Da zaman ya zo ƙarshe ne shugaba ya ce, Malam Abubakar Giro, yana so ka ce wani abu. Ya yi wani jawabi mai fa'ida da amfani da zai ƙara waye da kan taro da suke wurin. Da shi ne suna shirin darakta ana tarha. Da daddare aka zo aka yi wa'azi ranar Alhamis da daddare, ya hau kan mimbari ya yi wa'azi akan hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Akan wannan hadisi yayi magana akan yan uwantakan musulmi da dangantaka tsakanin musulmai da haɗin kan musulmi. Yayi magana kan tauhidi, yayi magana kan muhimmancin la ilaha illallah, yayi wa'azi, yayi wa'azi. Bayan ya kammala wa'azi zai sauko, sai ya faɗi wata kalmar da ba saba ji ba. Yana kammala wa'azi sai ya daga hannu ya kalli jama'a ya ce, "Goodbye, goodbye, goodbye." Mutane suke kabbara, ba su san yana ban kwana da su ba ne. Washe gari aka buɗe masallaci, shugaba ya ba da sallar Juma'a. Ana kammala sallar Juma'a ya ɗauki microphone ya ce akwai faɗakarwa da nake so na yi wa mutanen wannan masallaci. Ya ja hankalin mutanen masallaci akan lura da masallaci. Bayan an kammala ya ce, shugaba, to zan je in kwana a Kano. Bayan ya kwana a Kano, da safe shugaba suka yi magana da shi a waya. Shugaba ce akwai walima da aka gayyace ni a Sokoto, gashi ba zai yi ba, ina da taro a Abuja na maganar intervention na Nijar. Saboda haka ya ce ai shugaba, ba ma sai ka faɗa ba, da ka ce ka wakilta na ya riga an gama zan ci. Ya ce dama na kira kan wakilta ka. Ya ce ai na sani shugaba, umarni ka kadai muke jira. In ka ce daga nan ma in yi Sokoto kan in je gida. Ya ce ba zan je gida ba, Sokoton zan tsaya. Ya ce amma shugaba, in ka bani dama tun da yau Asabar in wuce in kwana a Argungu, tun da walimar gobe ne Lahadi, ran Lahadi sai in dawo. Shugaba ya ce na baka izini ka je ka kwana wajen iyalanka, sannan ka dawo ranar Lahadi. Ranar Lahadin ya sake zuwa Sokoto ya yi me? Ya yi darasi. Washe gari Litinin, Talata, a ranar ya darasin sa na ƙarshe a rayuwar shi, inda ya magana akan zikirin na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ne darasin da ya yi anan na ƙarshe. Da Allah, wanda ya wa'azi da daddare, wa yake tsammani a jana'izar sa washe gari?
Washe gari Allah maɗaukin sarki ya hukuncinsa. Tun da aka taso aikin alkhairi ake yi har Allah ya karɓi rayuwar shi. Wani gata mai da'awa yake buƙata Allah ya masa kamar wannan? Kuma akan tauhidi, da'awa zuwa kira zuwa ga Allah. Sannan ku kalli jana'izar da aka yi ta malam. Ni ina da kyakkyawan zaton, ban sani ba, na tambayi malam abin da Malam Umar Jega, na ce a tarihin jihar Kebbi an taɓa jana'iza da ɗan adam ya haɗu kamar wannan? Ya ce mun shi dai bai taɓa ji ba, in ma ya faru to bai taɓa sani ba, amma iya rayuwarsu ba su ga wata jana'iza da ɗan adam suka taru kamar wannan jana'izar ba. Muna da kyakkyawan zaton bayin Allah da suka taru wajen wannan jana'iza, Allah zai ba su ceton malam a ranar tashin alkiyama. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Ku faɗa mana gatan da za a yi. Sannan 'yan uwa 'yan agajin da suke tare da shi suke cewa su a gabansu Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Kusan kana iya cewa suna riƙe da shi, Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi, mala'ika mutuwa ya zara shi. Amma kamin nan sai da ya ambaci sunaye, ko faɗa wane don Allah ya yafe min akwai laifin da na masa, ko faɗi wane, ya kira sunan Malam Abbas Jega, ya kira sunana, ku faɗa wa Malam Kabiru Gombe in akwai abin da ta taɓa yi mashi don Allah na kuskure ya yafe min. Ya kira Alaramma, haka ya riƙa kiran sunayen mutane. Sannan daga ƙarshe Allah ya bashi ikon cikawa da kalmar shahada. Jiya ina magana da ɗan uwa Malam Ibrahim Bayawa, yake ce mu abin da ya bashi mamaki, shi bai taɓa ganin mutuwa ɗan adam lokaci ɗaya Allah ya karɓi rayuwarsa, ya gama jawabi, ya gama yin magana a cikin minti 1 ko minti 2 da zai biyo baya a zaransa ba. Ya ce sai rayuwar malam, shi bai taɓa ganin irin wannan ba. Ya ce sai dai wata zufa da take a fuskarsa da rigarsa haka, share zufa yake yi a goshinsa da fuskarsa. Zufa ya ce haka yake share ta. Na ce Allahu akbar. Na ce ita ma wannan zufar ita ma alama ce ta kyakkyawar cikawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almuminu ya mutu bi araqil jabin. Mumini idan ya zo mutuwa, Allah yakan turo wata zufa a fuskarsa da goshinsa. Wannan zufar alama ce ta cewa mutumin mai imani ne, ya mutu kan aƙida, ya mutu kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku faɗa mu wani gata ne yake buƙata irin cikawa da Allah yake wa maluman sunna? Wannan shi yake ƙara gwada mana akwai buƙata wannan sunna mu kama ta, mu kankame ta. Shugaba yana samun labarin rasuwa, ina jin labari na kira shi a waya, ya ce ka ji labarin rasuwar Malam Giro ke? Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ai sai maganar tafiya jana'iza. Na ce shugaba, ga ka Adamawa, ga ni a Gombe, ya za mu samu sallar jana'iza? Ya ce yi sammako gobe, daga an yi sallar asuba taso da mota ka zo ka same ni Adamawa kamin ƙarfe 10 Allah da za ka shigo. Ni kuma in Allah ya da zai yi magana da 'yan uwa da abokaina mu ga yadda za mu yi kamin lokacin, ni kuma zan sama mana shatar jirgin sama in Allah ya yarda wanda zai je kai mu. Ya ce na yi magana Dr. Jalo, shi ma zan kira shi taso daga Taraba ya kamo hanya ya tafi. Ba zai yiwu a ce Malam Giro Allah ya karɓi rayuwarsa ba a yi sallar jana'iza tare da mu ba. Shugaba, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan Allah da suka shigo ciki suka ba da gudunmuwa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna firdaus su zama ko masu. Ya ku bayan Allah, abin da wanda yake karantar da mu shine ku riƙe wannan tauhidin, ku riƙe wannan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine babban abin da ake buƙata ku riƙe. Kabari yana da rikita-rikita da yawa, amma ba shine hatsari ba. Hatsarin ka shige shi ba kan aƙida ba, ba shigarsa ce kaɗai hatsari ba, hatsarin ka shige shi baka kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna lil qabri baqda law naja minha ahadun la naja minha Sa'd ibn Mu'az. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari akwai wata matsewa da yake mutum an sa shi, in an sa mutum cikin kabari, kabari yakan matse shi. Manzon Allah ya ce da akwai wanda zai tsira daga wannan matsewar da Sa'ad ibn Mu'az ne. Da wane ne? Sa'ad ibn Mu'az ne. Da akwai wanda zai tsira kenan, shi ma bai tsira ba. Shi kansa Sa'ad ibn Mu'az sai da kabarin ya me? Sai da ya matse shi.
Wane ne Sa'ad bin Mu'az? Shine Sayyidul Ansar. Shine Sayyidul Ansar. Ansar suna da kabila guda biyu, Aus da Khazraj. Waɗannan kabilu guda biyu suna da shugabanni, duka kuma sunan shugabannin Sa'ad. Sai dai wannan Sa'ad ibn Mu'az, wannan kuma Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Mu'az, saboda matsayinsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya taɓa sanya shi ya yi alƙalanci. Ga annabi zaune ce, amma kai na wakilta ka yi alƙalanci. Bayan ya yi alƙalanci, ya yi hukunci, manzon Allah ya kalle shi ya ce: "Laqad hakamta bainahum bi hukmillahi min fawqi arshi." Ka yi hukunci tsakaninsu da hukuncin Allah daga saman al'arshinsa. Wannan zai gwada maka wane ne Sa'ad ibn Mu'az. Lokacin da aka je za a yi yaƙin Ahzab, a nan aka harbe shi da kibiya, har ya fara samun sauƙi, sai wata addu'a ya ce: "Ya Allah, idan ka san annabi zai ƙara yaƙi da kafiran Ƙuraisha wannan waɗanda suka fi kowa gaba da Allah, Allah ka bani sauƙi ya zama yaƙin da ni za a yi. Ya Allah, in ka san daga yanzu annabi ba zai sake jan layi a gaba in gaba in buga da wayannan Ƙuraisha da suka koro manzon Allah daga Makka ba, ya Allah, ina so in samu shahada a sanadiyyar yaƙin Ƙuraishawa. Yanzu ga kibiya ta soke da Allah ka sa wannan harbin kibiyan ya zama shine sanadiyar mutuwa ta domin in samu shahada sanadiyar yaƙi da Ƙuraishawa." Nan take kuma ciwo ya zama ɗanye, Allah ya karɓi addu'arsa, wannan ne kuma ya zama sanadiyar mutuwar shi. Lokacin da aka zo aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce Sa'ad ibn Mu'az Allah ya karɓi rayuwar shi. Manzon Allah ya ce sahabbai: "Ku tashi mu je mu jana'izarsa." Sahabbai suka tashi aka kama hanya. Sahabbai suka ce: "Ranar mun ga annabi yana sauri da mu taba gani a irin wannan saurin ba. Sauri yake har cura takalman mu yana tsinkewa. Muka ce: 'Ya Rasulullah, wani irin sauri ne kake yi haka, ya Rasulullah?' Manzo Allah ya ce: "Ina sauri ne dan ina jin tsoron in muka yi latti kaɗan, mala'iku za su riga mu zuwa su jana'iza saka mai da suka jana'iza Hanzala gasilul mala'ika." Shi Hanzala mala'iku suka masa wankan janaba. Yana kwance da matarsa kwanciyar aure, ya ji ana shela bara da musulunci za su fita. Ya ce: "Amarya, sake ni." Ta ce: "Menene?" Ya ce: "Ki sake ni na ci." Ta ce: "Lafiya?" Ya ce: "Baki ji ana cewa za a je jihadi ba?" Ta ce: "A yanzu fita za ka yi jihadin da tsakar dare?" Ya ce: "Kwarai da gaske." Yana saukowa daga gangaro, ya sa riga, ya ɗauki takobi ya rataya, bai wankan janaba bai tafi fagen daga. A fagen dagan kuma Allah ya zurta shi da shahada. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai, yana: "Menene yake faruwa?" Aka ce: "Lafiya ya Rasulullahi?" Ya ce: "Ga wani abun ban mamaki, mala'iku sun sauko daga sama suna yi wa gawar Hanzala wanka." Da aka je aka tambayi matarsa, sai ta ce: "Kun ji halin da muke ciki daidai lokacin da ya bar gida ya kama hanya tafi wajen jihadi. Manzon Allah ya ce mala'iku da suke masa wanka kamin a kai shi aljanna." Shi yasa Sa'ad ibn Mu'az yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai sauri saboda kada mala'iku su riga mu zuwa. Bayan manzon Allah ya je an gama jana'iza, an ɗauko gawa za a kai makabarta, sahabbai suna cewa: "Ya Rasulullah, wace irin gawa ce wannan ya Rasulullah? Muna ɗauke da ita amma babu jin nauyinta." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Ya za a yi ku ji nauyinta bayan tare da mala'iku aka yi tallaba tallaba za a kai gawan makabarta? Mala'iku sun kama kaga za ku ji nauyinta?" Aka je makabarta, sahabbai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya tafiya akan tafin kafarsa, digirgire yake yi akan yatsunsa. Suka ce: "Ya Rasulullah, ya muka kana tafiya a hankali kana digirgire?" Manzon Allah ya ce: "Mala'iku ne sun sauko sun cika makabartar da su ake yin jana'izar. Sai na jira wani mala'ika ya janye fiffikensa kamin in samu inda zan sa kafata. Ku ne ba ku ganin su." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce akwai mala'ikun da tunda Allah ya halicci duniya ba su taba zuwa duniya ba, sai sanadiyar jana'izar Sa'ad ibn Mu'az suka fara zuwa duniya. Kuma tunda aka yi jana'izar suka koma, ba za su ƙara dawowa duniya ba har ranar tashin alkiyama. Su dalilin su kawai shine zuwa jana'izar wannan bawan Allah. Kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'adin." Da Sa'ad ya mutu, al'arshin Ubangiji sai da ta yi girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Wannan mutum, ku faɗa mu, a yau a faɗin duniya akwai mai darajarsa? Akwai? Amma shi ma sai da kabari ya matse shi, in ji Annabi Muhammad.
Law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Shi ma bai tsira ba, sai da kabari ya matse shi. Idan kabari zai matsa wannan bawan Allah, idan kabari zai matsa Sa'ad, me kake tsammani ni an sa ne a cikin kabari? Me kake tsammani idan an sa Alaramma a kabari? Me kake tsammani an sa shugaba Balalo a cikin kabari? Me kake tsammani an sa darakta a cikin kabari? Me kake tsammani an sa Abbas Jega a cikin kabari? Me kake tsammani an sa Sheikh Talewa ko Pakistan ko wasu babban malami da muke girmamawa? Me kake tsammani idan an sanya ka a cikin kabari, aka saka a cikin kabari, aka saka a cikin kabari? Idan kabari zai matsa wannan, kai in an saka, ya kake tsammani? Kana tunanin zai ƙyale ka? Kana tunanin zai saurara maka? Kana tunanin zai sassauta? Ya ku bayin Allah, aqidan nan mu riƙe ta gam, tauhidin nan mu riƙe shi gam, sunnan nan mu riƙe ta gam. Saura kuma baro Allah mai masa biyayya, abin da ya hana mu bari, abin da ya ce mu yi, mu yi bakin gwargwado. In Allah ya yarda, sai ya zama da mun samu sauƙi a cikin wannan kabari. Ko da an matse mu, bayan matsawar Allah zai sa ya lauta mana kaburburan mu. Allahumma ij'al quburana riyadan min riyadil janna wala taj'alha hufar min.